أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. A jama'a, assalamu alaikum. Ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A gurguje, a kwana biyu bana nan don bana zama, saboda akwai wasu 'yan abubuwa da na fita da akan wannan harkoki na maganar da'awa. Bisa yanda yanzu Allah ya sa na rigaya na haƙura na dawo cikinta, kuma ina fatan Allah ya dawo mai da ni a cikinta, kuma ina fata in yi ta da ikhlasi da kyakkyawar zuciya, kuma Allah ya tsare zuciyata da yin shubha a cikinta. Abin da ya sa na ce zan yi, na ga ya kamata in yi wannan bidiyo, yanzu ba a Kano nake ba, a can nake da library na da nake zama nake ayyuka. Na fito bana nan, wanda for security purpose yanzu a yi matsayin da nake ciki, wanda ba kowa ya san abin da nake fuskanta ba, ba wai zan faɗi inda nake ba yanzu, amma dai yanzu bana gida, bana gidana na Kano, na ɗan yi wani wurin da Allah kai mu gobe ne zan koma Kano. Sai na ga ba zan haƙuri ba, ya kamata da na yi tunanin sai na koma sannan in yi bidiyoyin da na saba yi akan hidimar da na ɗauko ta wannan da'awa. Sai na ga ba zan iya haƙuri ba, ya kamata dai kafin in bar garin nan ma ya kamata in ce wani abu a bisa wasu 'yan abubuwa da na ga suna faruwa. Da farko zan miƙa ta'aziyata ga 'yan uwan wannan mutane da aka yi ma wannan kisa ta gilla, wannan kisa na wulaƙanci, wannan kisa na ya ma zan kira shi ne, but I don't even know what to say about it. To, da farko zan miƙa ta'aziyya ga 'yan uwan wanda aka yi ma wa'innan wannan mummunan kisa, kisa ta wulaƙanci. Na biyu, zan kira ga gwamnatoci daga ta jiha zuwa ta tarayya da don Allah da Annabi abi duk wani mataki da za a bi, abu duk wani mataki da za a bi don a tabbatar da an bi ma wa'innan mutanen hakkinsu. Wannan shine na farko. Na biyu, abu duk wani mataki da za a bi don a tabbatar da ana kare haƙƙin rayuwarmu a hannun irin waɗannan mutanen, musamman mu 'yan arewa, wanda in abu ya tashi a haka kawai an saboda an san tirela yawanci dama ita ce motar da talaka ɗan arewa ya fi bi, musamman in dai talaka ne. Ba ka da motar da talaka yake bi daga Legas ko daga kudu zuwa arewa irin tirela, ita ce, don ya samu sauƙin rayuwa. Bayan da za a mutumin da ka gani a cikin tirela ka yi tunanin wani daɗi ne ya sa shi hau tirela. To wannan mu ba muna ba za mu propagating kan magana cewar a ko mu wani magana wadda za a ce mun yi wani abu da zai tada husuma ko wani abu wanda zai kawo wani tashin hankali ba. Amma a gaskiyar magana shine mafi akasarin ba wai abin nan ba, tun asali a baya irin waɗannan abubuwan in sun faru mutane ba sa jin irin matakin da ake ɗauka, shi yasa a irin waɗannan take ƙara faruwa. Ya kamata kamar yadda nake gani a news cewa an kama mutum ko sha nawa ne a ciki, to ba kama ba ce matsala, shin wani hukunci aka yi musu? Zance na gaskiya kenan. In an kama, wani irin hukunci aka yi musu? Saboda idan gwamnatin tarayya zuwa jami'an tsaro zuwa waɗanda suke zuwa gwamnatocin jiha, idan har ba su sa ido an ɗauki matakin da ya dace akan irin wannan abin ba, to ba zai haifar da ɗa mai ido ba, because ba a san wace irin masifa wannan abin zai haifar gaba ba. Mu bai kamata mu riƙa cewa a'a a yi kaza ko ka a yi kaza ba, amma a shawarce dai muna neman gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da su ɗauki mataki wanda zai zama na gaske. Matakin gaske shine ya zama na a ce waɗanda suke wannan abin an ɗaukan masu matakin da gobe wani in ya ga tirela tana wucewa, wallahi ba zai sha'awa ya doshe ta je tare wani ba. Ba zai sha'awa a rayuwar shi a ce tare wani, ya tare tirela ba ma, balle ya je mata wani abu. Saboda wannan abubuwan sun fara yawa, ko in ce sun daɗe suna yawa. Muna roƙon arziki daga su gwamnatocin nan, da Allah da Annabi a tabbatar da an ɗauki mataki Mataki mu ba wai mataki wanda za a je mutum a kwana uku huɗu ƴan uwan shi su je saboda garin su ne ba a je a rabe mara a fitar da shi ba. Mataki wanda talaka zai san cewar an bi mashi hakkinsa. Na gode. Sai abu na biyu, na ga mutane kwana biyun nan, ina jin satin nan ba kowa ya sani ba, coci na je, bidiyo ne ba yi ba. Alhamdulillah, wannan hidima ta da'awa ba yin Baban Chinedu ba ne. Addinin ne, addini ne mai ƙarfi, addini ne na gaskiya. Duk wani abu ni ban taɓa tunani a rayuwata zan kai mataki irin wannan wanda Allah ya kai ni ba. Kuma ba na yi bidiyon nan don neman wani followers ko mataki irin wannan ba. In kuka duba bidiyoyi na gaba ɗaya, duk platform ɗina, shekara yau shekara ɗaya ɗaya ban sa wani abu ba. At least wanda ke da buƙatar followers ko fitowa zan yi ce a kaza kaza a riƙa biyo ni. Wallahi ba wannan ne matsala ta ba. Amma da ke Allah ya albarkaci abin, sai Allah ya mai da abin an samu mutane na biyowa domin su ji abin da ake faɗa. Ba na yin TikTok. So ɗaya na taɓa buɗewa, shi ma ban taɓa sa wani abu ba, can wasu yara ke yi. Daga baya ma account ɗin ni ba san da aka yi da shi ba. Dab da zan fara wannan da'awar na buɗe TikTok. Saboda duk wani abu na social media wani in ka ganni ina zuwa, mafi akasari ya mutsina da rikici na an taɓo ni in zo in magana ta, in na tafi na tafi kenan, ba abin da ya dame ni da shi. Idan ka duba Facebook ɗina, shekara ɗaya cir ba abin da na post. Duk wani wanda ke neman followers kullum da safe zai tashi zai ce wani abu dan ya tura mutane su biyo. Wallahi ba, I'm not after followers. Idan ka duba YouTube ɗina, shekara ɗaya cir tun rasuwar da su duka wa'annan abin da ya shafe ni ko aka taɓa ni shine za ga ina yi, ina magana akai. To abin muhallin shahid na maganar nan shine a mutane yanzu maƙiya Allah. Abin da yasa na ce maƙiya Allah, ni ba abin da zai mun, saboda Allah ya san ni duk abin da na fito ina yanzu ina yi dan Allah ne. Idan zan fito in yi dan neman duniya, ba zan zo in tara wa kaina maƙiya, in tara wa kaina mutanen da ni na san gaskiya nake faɗa, amma ƙarshe sun juye min. Mafi akasarin su wanda ba su fahimce ni ba sun zame min maƙiya. Akwai iyayen gidana wanda yanzu ba su ma magana da ni saboda kawai na zo na yi wannan abin, saboda su suna ganin kamar addinin su nake attacking. Cikin su akwai wanda suka fahimta, akwai masu fahimta wanda suke gane cewa a'a, wannan da'awa ce na fito nake yi ta gaskiya. To ba zan fito in haɗa kaina rikici da wa'insu wanda yanzu ba kowa san cewar ba na iya kwana gidana ba. Wallahi gidana na Abuja, wallahi yanzu ba na kwana saboda attack. Ba na fitowa media ina faɗan wasu abubuwan da ke faruwa da ni ne. Na san Allah shi zai bani kariya. Na fito ina yi dan Allah. Kuma wannan tsoro da ake bani tun daga waya, duk abin da kuka ga Pastor Azaman Azaman ya rubuta a pejin shi, to sai kaga an yi attacking ɗina da shi, an raba lamba ta. Idan ya ce na zage su, za a turo mun ka zage su ka saurare mu. Shi ma ya faɗa a bidiyon shi, shi Azaman ya faɗa zai su ɗauki mataki wanda irin muna irin suna nan zuwa. Har alamar nuni na kashi yayi a bidiyon shi, shi Azaman ɗin. Amma wallahi bai ban tsoro, saboda Allah ya san ni na fito wannan aiki ne dan Allah, babu wani abin da za ka yi ka tsorata ni da shi. Akwai kuma ko shekaran jiya nan mun yi magana da Sheikh Malam Hussein Yusuf Mabera, wanda yake gaya min cewar Baban Chinedu, wannan aikin da ka ɗauko kamar likitan gwalando ne, likitan gyambo. So likitan gyambo he ya yi haƙuri da wari. Kuma malam, na ɗauki wannan huɗu ba taka, wallahi duk wani wari da za a hura zan ɗauki hanci na kawo, ban ji shi ba ko mun warin shi. To ta kawo ga musulman yan uwana, yan content creator masu neman content, tunda yanzu Baban Chinedu ya zama content, ba ni na mai da kaina content, Allah ne. Kuma ina nuna mutane wannan addinin ne ke da ƙarfi. Tun daga mutanen da suke cewa za su suke threatening ɗina, tunanin ko a kashe ni ko wani abu abu, wallahi ina so in sanar da ku cewar yanzu matasa yara ƙanana, ƙananan yara, bana magana manya a harkar comparative, ina magana yara ƙanana wanda shekarunsu ba su kai kusa da nawa ba, ƙananu ne waɗanda suka fi ni ilimi a comparative. Wallahi suna nan baja-baja, suna nan baja-baja, kuma ina ganin su da idona. Wasu opportunity na fi su ko suna na fi su samu, wasu kuma bincike na fi su, amma ilimin ma suna ga sun fi ni. Yara kuma ƙanana, su kashe ni ba zai sa a daina comparative ba zai sa a daina da'awa ba. Ba na so in fito in nuna abubuwan da aka yi min ne jama'a, saboda abubuwan da yawa. Wallahi al'azim yanzu ban iya kwana gidana.
Gidana na Abuja, wallahi ba na iya kwana a ciki. Ana threatening ɗina serious, amma na ba mu Allah. Ko yanzu na mutu akan wannan tafarkin, wallahi na gode ma Allah. Ba ni na kawo kaina ba, Allah ne kawai kwatsam lokaci ɗaya na ji zuciyata ta tabbata zo kai wannan abin da zo na kama. Nufin Allah ne. Sanda ne nemi ilimin ban zaci zai amfane ni haka ba, amma sanda nake karatun Allah ne ya ga dama abin da na riƙe na riƙe. Research da na riƙa yi ban zaci zan zo in yi wannan fagen ba, amma Allah ne ba ni dama suka zazzauna a kaina nake iya tunawa. So abin da nake so in nuna a nan shine duk irin yadda musulmanmu, musulmai ƴan uwanmu musulmai, su ma ƴan content creator irin ƴan bari mu samu followers, duk suna yi don followers ne, ba wai don Allah ba, saboda wa'azin da'awattawa da suke ɗauka suna sawa a platform ɗinsu, wallahi ba suna yi don Allah ba ne, ba suna yi don lada ba ne, wallahi ba sa yi ko ɗaya. Duk wanda ka gani yana yi don lada zaka ga ba zai ɗauko wani abu wanda bai shafi wannan abin ya sa ba. Wanda suke yi don lada su ne za ga iya content ɗin da ya shafi wannan abu da ya shafi addinin ko wani abu makamancin haka. Amma wanda kaga kuma ya je ya ɗauko wani tsohon bidiyo dan dai a ganni a je a bi shi a duba, ɗauko bidiyoyi wanda rigingimu ne na baya, wasu rigingimu na ne na baya ake ɗaukowa ana dawo da su, su ko mutane za su ɗauka da awace na dawo da ita ana mixing da ita. Na baku ga Allah. Duk wanda ya da neman wani content, creating content ko wani abu makamancin haka, to na bar shi da Allah. Ni ba wannan sahun yanzu na wuce shi, na wuce wannan sahun. Sannan kuma zan amfani da wannan dama zan ba duk wanda na taɓa ɓata mai rai haƙuri a media, da Allah da Annabi a yi haƙuri. Na san akwai wanda mafi akasari wasu laifi aka yi mu, tunda akwai waɗanda za a ga na fito na sa su a media. Duk wanda ka ga na tafi na sa shi a media, maybe akwai wani abu da ya min, amma dai ya kamata a ce mutum ya zama mai haƙuri. Kamar nasiha da Sheikh Malam Usaini Mubarak ya mun cewar duk abinka wannan abu kamar gyaran gwalando ne. To yanzu ni ba mai neman faɗa da kowa ba ne ba. Yanzu bayan da za a yi musulmai su dafa min baya a bisa haɓaka addinin musulunci, in shiga gaba ana yi da ni, kuma a tsince ni cikin wasu abubuwa irin waɗanda ne a baya, ba zai yiwu ba. A ganni yanzu na kama taka rawa, duk da ni dama rawa ta kamar ta balbela ce, za ga ta ban dariya ce nake yi kawai ta comedy, amma yanzu ba zan yi ta ba, saboda yanzu na kai wani mataki, Allah ya kawo ni wani matakin da dole in haƙura da wasu abubuwan nan. Da wannan kuma damar nake roƙo, nake godiya ga malamai inda suka bani ƙwarin gwiwa kuma suka yi mana nasihohi a bisa abubuwan da suke gani cewar wannan shine abu mai ɗorewa. Sannan kuma zan yi kira ga sauran ga malaman again, wannan masana'anta tamu ba a bar kyama ba ce. A jawo mutanen nan, duk wanda yake da wani abu da zai iya ɗorawa ya taimaki addini, a jawo a zauna da su. Daga masana'antar nan nake, na san abubuwa da yawa da ake faɗa wallahi, wanda wasu abubuwan wallahi al'azimu sharri ake. Babu inda zaka ce babu gurɓatacce, babu kuma nagari. To amma akwai abin da kai da an faɗa akan ku kasan cewa wannan abin ƙazafi aka yi. Wani abin kuma akwai shi a cikin masana'antar, babu kuma inda babu irin wa'annan mutanen. Duk inda ka shiga wani irin mutane da nagari da na kirki da wanda ba na kirki ba, babu inda babu. Muna da masu ilimi na addini, muna da masu ilimi na boko, muna da masu ilimi daban-daban a ciki, wanda wasu opportunity ne ba su da shi, wasu dama ce ba su samu ba, wasu kuma kyama ce ta sa suka koma gefe ɗaya. To da Allah da Annabi malamai, na ji daɗi a duk maganganun da aka yi min, wallahi na ji daɗi sosai, kuma kun ƙara min ƙwarin gwiwa ne ni a gurina. Kuma idan wannan abu na zo na yi shi ba dan Allah ba, Allah ba zai bar ni ba. Na haka ba zai yiwu ku zo ku goya min baya ku dafa min ba kuma an watsa muku ƙasa a ido ba. Ina godiya da wannan dama da kuka bani da kuma wannan dafa min baya da kuka da ban expecting ba. Shi yasa tuntuni ma ina da abubuwan da nake so in yi, ina so in shigo, ina ta jin tsoro ce to in na zo ƙarshen ta ƴan uwana su za su fara watsa min ƙasa a ido. Radda ne kukan kura na fito, Allah ya sani fushi na kan addini na ne. Ba na fito ne don in nemi suna ba, ba na fito ne don in nemi wata ɗaukaka ba, amma Allah sai ya haɗa mu ya bani ɗaukakar da ban taɓa tunani ba. Hasken addinin sai ya shafe ni, saboda ni ban isa in haska addinin musulunci ba wallahi,